الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna matuƙar gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, muna nuna masa farin cikinmu da ba zai iya musaltuwa ba, da ya mana baiwa ya raya mu ya kawo mu wannan rana mai albarka da muka sanya wannan lacca, wanda muka gayyaci gagarumin babban malaminmu Dr. Malam Abubakar Abdulsalam, wanda yake ma'aruf ne a wannan gari, kowa ya san shi, ba buƙatar ta'aliki a kansa. Muna yawa malam matuƙar marhaba da maraba da zuwa wajen wannan lacca da zai gabatar. Muna shi sabati kuma ya ba mu ikon amfani da abin da malam zai karanta mana. Kamar yadda kuka sani, malam su ne shugabannin tafiyar ƙungiya ta Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a wannan ƙasa ta mu baki ɗaya. Yana daga cikin, shi ne sakatare na wato majalisar malamai a nan jihar Kano, kuma shi ne darakta janar na masu bita na abin da ya shafi da'awa da tafsiri a wannan ƙasa ta wannan ƙungiya baki ɗaya. Muna matuƙar murna da gode masa yadda ya amsa gayyatar nan da muka yi masa, a shi mun masa a ƙwararren lokaci, amma saboda muhimmanci da yadda malam ya ɗauki da'awa ita ce aikinsa, kuma duk inda nakan kira shi a yanan yana ya je Abuja, washe gari ya kira shi. Akwai ranar da na kira shi Abu ya ce na Abuja, amma washe gari da na kira shi ce na Adamawa, kuma da abin da aka tarke nan da'awa aka tafi. To muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya wa wannan masallaci ta goma shi da mutanen wannan unguwa suka samu gamdakatar na zuwa malam don gabatar da wannan lacca. Allah ya saka mana da alkhairi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon amfani da abin da malam zai gaya mana. Malam ya tafaddal mashkuran ma'zura.
Alhamdulillah, wa sallallahu wa sallama ala rasulillah, nabina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna ranar Asabar, 6 ga watan Shawwal 1446 Hijiriya, kuma yau muna 5 ga watan 5, watan Mayu, a watan April, shekara ta 2025 miladiya. Allah ya haɗa ma wannan masallaci mai suna Masjidu Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullah da ke unguwar Sabuwar Gandu a cikin birnin Kano, a ƙaramar hukumar Birni da Kewaye ko? A ƙaramar hukumar Kumbotso. To, nan dai ƙasar Gwale ce, kuma ta yi makwabtaka da Birni da Kewaye, amma a siyasance kuma ƙaramar hukumar mulki ta Kumbotso ce. Masallacin gwagwarmaya kuma, domin an yi masallatai na gwagwarmaya da yawa, amma dai ƙarshen sunan da ya tabbata wannan masallacin ne aka yi lakcar gwagwarmaya, kuma a sanadiyar wannan masallacin aka yi ta lakcar ta gwagwarmaya ne. A bisa wannan munasaba da abokina Fadilatu Sheikh Malam Musa Hafizahullah muka yi magana da shi, Samahat Alqadi, muka tattauna akan matsalar tafsiri da azumi, to amma sai muka samu tangardar abubuwa da suka taru da yawa a daidai wannan lokacin, kuma da ɗan communication gap. To sai dai alƙawarin cewa sai dai a ce al'ulfa, ko a ce al'ukhuwatu fillah, ko a ce al'itisamu bihablillah. To idan za ka yi bincike akan wannan matsalar, wayannan su ne a jigogin kalmomin da za ka nemo asalin bakin zaren maudu'in naka. To mahimmanci shi haɗin kan me ake nufi da shi? Na uku kuma sai mahimmanci da amfanin haɗin kan kamar yadda aka nema.
Tare da kuma abubuwan da su ne sabubba na haɗin kan. Sai na huɗu shine za mu ji nassoshi na Alkur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama game da haɗin kai. Sai na biyar, sai mu ji mu ga misali daga rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai da magabata. To idan mun samu dama a na shidan, sai mu tattauna akan watsi da son zuciya. Idan kuma mu samu dama ba, shi ma wannan topic ne mai zaman kansa, sai mu samu lokaci sai mu tattauna a kansa insha Allah. To amma ina so in sanar da cewa lecture tamu a taƙaice za mu yi ta. Muna so idan Allah ya kaddara lokacin kiran sallar isha yayi, a kirawo sallar isha. Zai zama ɗan lokacin da za mu ƙara kaɗan ne. Ba na so ta cika episode ɗaya ko ta haura episode ɗaya lecture insha Allah tabaraka wa ta'ala. Saɓanin yadda muka saba mu yi doguwar lecture, musamman a lecture goron sallah, sai inda birki ya tsaya. Ta Allah ya saka da alkhairi. To wannan maudu'i yana da matuƙar muhimmanci kuma ya kamata a tattauna shi a irin wannan lokaci, musamman saboda dalilai masu zuwa. Dalili na farko, yanzu muna wata irin rayuwa ce da magabatanmu ba su taɓa ganin irinta ba. Ita ce rayuwa a lokacin aulama da kuma lokacin haimana. Abinda ake nufi da aulama shine mayar da duniya ta zama kaman gari ɗaya. Ya zama abin da ake yi a yammacin duniya shi ake yi a gabashin duniya, shi ake yi a kudancin duniya da arewacin duniya, ta fuskar zamantakewa, ta fuskar tunani, ta fuskar tattalin arziki, ta fuskar siyasa. Idan muka lura da a iya ƙasa ɗaya akan samu bambance-bambance na al'adu, wataƙila ma har da addinai, kuma haka ana iya fahimtar juna a zauna a ci gaba da rayuwa. Da lokacin da muke tsari na ƙasa, za ka ji an ce maka akwai ƙasar Zazzau, ba wai iya garin Zaria ba, har su Ancau, kama da har ka tafi yankin Sijuwa da sauransu. Idan ka ji an ce maka ƙasar Haɗeja, to ba wai ya taƙaita a iya Haɗeja ba, har ya shiga wani garuruwa na Yobe da sauransu, gabas kenan. Ya ce Silatan Karkar Ɓaure. Mu da tsarinmu za ka zo ka tarar da soro, zaure kenan, ɗaya biyu kafin ka shiga tsakar gida. Sannan kowane gida za ka je ka kuma da irin tsarin al'adunmu da abin da ko sai ku saka tsarin ku, ku tafi da tsarin da kuke so. Amma yanzu a duniyar ta haɗu a bisa wani tsari ake kiransa globalization, a siyasance, ta fuskar zamantakewa, ta fuskar tattalin arziki, hatta ta fuskar tunani ma. Wannan ya sa waɗansu abubuwa suka zo sai suka shiga suka yi kaka gida akan tsarinmu da muka gada a addinance. Demokuraɗiyya ta zo a siyasance ta gwada mana cewa talakawa su ya kamata su zaɓi wanda zai musu mulki, kuma su zaɓi wanda za su yarda da dokokin da za a mulke su da shi, kuma su kafa jam'iyyu bisa san ransu da zaɓinsu, kuma kowace jam'iyya da manufarta, kuma a yi fafutukan neman zaɓe, a watsar da ɓangaranci da addini, a gina rayuwa akan ra'ayi. Ba bambanci tsakanin malami da jahili, ba bambanci tsakanin ɗan iska da kuma nitsatsen mutum. Idan 'yan iska sun fi yawa, to ra'ayinsu shine zai tasiri. To tun daga zuwan demokuraɗiyya sai ya zanto tana kawo barazana akan abin da ya shafi aƙida ba. Za ku wayi gari da mutum masallacin ku ɗaya, lokacin da a nan Najeriya, a arewacin Najeriya, a nan Kano, mutum zai tako da keke tun daga Dawanau sai ya zo Lami da sai ya zo Suleimani Crescent, masallacin Malam Aminu Din, dan yayi sallar asuba. Wani zai taho da kafarsa tun daga Fage, tun da duhun dare, har sai ya zo masallacin Badawa nan na Malam Aminu Din dan yayi sallar asuba.
Za ka ga mutum yana kasa kaya a cikin kasuwar Sabon Gari, amma yana sane da halin ɗan uwansa na sunna a kasuwar Kurmi, da wanda ya tafi Ladin Makola, da wanda ya tafi Larabar Zango, da wanda ya tafi Wudil. Duk wani abu da zai faru, in za a yi wa'azin ƙasa, bayan an yi wa'azin kuma sai an sada zumunci, ba wani abu da zai zo ya ginda ya shiga tsakaninsu a da. To amma yanzu an wayi gari, saboda 'yanci na zaɓar jam'iyya ta siyasa, tsakanin mutum da malaminsa ma sai su raba gari, kuma sai su haɗu da shi yana muwahhidi salafi, amma ya zo ya haɗu da mushriki da mulhidi da mubtadi'i a ƙarƙashin inuwa ta siyasa ta haɗa su, amma kuma yadda suke jin junansu a wannan kusancin na siyasa, ba sa jin junansu a kusanci na addini. Zai iya fitowa ya zagi malaminsa ko ya ci zarafin malaminsa, ko an ci zarafin malaminsa ya ce matsalar malaman ne, ko an ci zarafin a tafiyarsu ta addini ya ce ai matsalar kenan. Dalili fa saboda demokuraɗiyya ta zo ta raba tsakaninmu. To kuma abin a madadin yayi baya, gaba yake yi. Kun ga to gaskiya muna ta alaƙa tsakanin 'yan uwa, idan ba ka da shi ba a yi da kai. Waye ya rage bai zo ba, za a zartar da abun nan, aka ce ai taimu ne, sai a ce su ba matsala. Ƴaƴan katanga da ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya, inuwa da Allah isa, wannan duk bata dame shi ba, musamman a unguwanninmu na talakawa. Na san duk kowa ya san da wannan. Yanzu ni ina da mota, to in na ga dama zan iya zuwa in saka ƙarfe a gaba, in saka ƙarfe a baya, saboda duk wani ɗan adaidaita sahu da izo gaba zai mun wasa, na gurje shi, ba wani ɗan Road safety zai tare ni ya ce min doka ce, dan me yasa zaka saka wannan karfa? Ina da kuɗin sakawa ne, jari na shine hujjata. Yayin da tsarin addini ba haka yake ba. Tsarin addini idan ya zama duka unguwar nan gidajen ƙasa ne, to ba kai saka zo ka gidan sama ba, sai dai ka je ka nemi unguwar da take da gidajen sama, don kar ka je ka hau ka dinga hango wa mutane cikin gidansu. Amma mu a nan insha Allah su haƙa ƙasa su gini, kai kuma ka tashi ginin ka ya taɓo tauraruwa, in dai kana da kuɗi kuma za ka je ka biya, shi kenan. Saboda asmaliya ta zo, jari hujja ya zo ya nesanta tsakaninmu. Wannan sai ya sa da yawa a yanzu, tunda yanzu population na talakawa ya fi masu kuɗi yawa, to don haka ƙiyayya da hassada ta fi yawa a inda talakawa suke. Wannan shi ya janyo motsi kaɗan kowa zuciyarsa a kusa take. Mafiya yawan masu ƙananan abin hawa suna jin haushin masu manyan abin hawa. Dalili ku gani suke kawai waɗannan masu manyan ababen hawan su ne suka hana su rawar gaban hantsi. Kai bilhassali ma arzikinsu ne suke wato wadaƙa suke a cikin arzikin talakawa, ba ruwansu. Kuma ko da malami ne, yanzu yau aka ce akwai malami a unguwa, Allah ya rufa masa asiri, yana da sana'a, yana samun kuɗi, yana yin rayuwa irin ta mawadata, to idan ka tara adadin waɗanda suka tsane shi a kewayensa sun fi adadin masu son sa yawa. Da wani abu zai faru, kaga yadda za a yi, wato wata jarabawa za ta sauka akan malamin daga wani ra'ayi su mai da su kan wani ra'ayi. Kwantant ɗin a sake ɗaukar zuciyarka a ɗora ta a ga kilo nawa ne na gaba, sai a ga gabar ta nunnunku ta nunnunku, wanda kuma ita gaba kaɗai ba ta maganta matsala, bal ma sai dai ta ƙagunar da kai, ta ƙara kashe rayuwa da abin da ma kwata-kwata babu shi. Sai ake ɗauko wa talakawa ana nuna musu cewa yanzu maganar wani malami ya tashi gaya maka Allah ma ƙarya ne, saboda malaman ma ba su da mutum ma da su ake ha'intarka, su ma malaman yanzu suna hawa motoci. Ana nan ana nan, wannan dai jari hujjar sai sake shigowa ta wannan tsarin. Mana mu zo mu haɗa kan, sai aka ce mana su ma shaidanu ne, bai kamata mu saurare su. Abu na uku, an kakaba mana talauci na tunani da kuma talauci hatta na kuɗi ma.
Ta hanyar wato ƙaƙaba mana shugabanni waɗanda fil ghalib yawancinsu suna da ƙarancin tunani wanda zai iya taimaka musu su sama wa al'umma mafita. Kuma galibin shugabannin sun kewaye kansu da 'yan barandan siyasa da 'yan kanzagi waɗanda kansu kawai suka sani. Wannan yasa ƙasarku tana da kuɗi, amma har yanzu ƙasarku ta kasa samar muku da dawwamammen tsari na bayar da ilimi, wanda har yanzu idan ka buga alƙaluma na adadin 'yan Najeriya za ka ga 'yan Najeriya sun haura miliyan 200, amma a cikin mutum miliyan 200 da kusa da 20 ko sama da haka kaɗan ko ƙasa da haka kaɗan, har yanzu ba a samu adadin da ya kai miliyan 20 ba, kaso 1 bisa 10 kenan. Miliyan 20, kaso 1 bisa 100 kai na waɗanda suka yi digiri ba, kai ko rabin haka ma bai kai ba. Har yanzu a 0 point wani abu muke waɗanda suke da digiri ɗaya, aƙalla digiri ɗaya. Domin a binciken baya na NYSC, wanda ita ce gada da take tantance cewa ga masu halastaccen digiri, wanda in ka gama sai ka yi service ko ka karɓi exemption letter, har izuwa shekara ɗaya da wani abu baya ba su haura miliyan 5 ba da wani abu. To sai ka rasa budget ɗin da Najeriya take yi tiriliyan kaza, nawa ake investing a ilimi? Kuma har yanzu tun da demokuraɗiyya ta dawo zuwa yanzu, duk 'yan shekaru ilimin ƙara ta'azzara yake, yana fin ƙarfi. Lokacin Obasanjo da yawansu a lokacin Goodluck ba za su iya ba. To kuma yanzu Buhari ya huce, Tinubu ya zo, da yawa ɗalibai wanda mu Najeriya mutanen da ko ba a tallafa musu ba za su creating awareness akan abin da shafi harkar noma. Amma abin da zai baka takaici da damuwa shine kuma a yanzu ne kuma yunwa take barazanar kashe ɗan Najeriya. Daɗe ana kai goro a kai mari wajen kawo maka hujja da dalili. Ina fatan kowa ya san da wannan. To wannan talaucin, azababban talaucin nan wanda aka samu ko kuma ƙananan sana'o'i, amma yanzu ɗan Nijar ya fi ka gata tare da lalacewa Afirka, shi ma yana da nasa ƙalubalen. Amma yanzu ɗan Najeriya ne yake fita Cote d'Ivoire, ya je Senegal. Da mu muka ganka da ɗinkin Senegal ma ai dariya muke maka. To amma yanzu can zai tafi ya je ya ɗinkin don ya samu abin da zai ci. Mutum ya shekara amma bai iya turo wa da iyalinsa naira 100,000 ba. Kai da ka gan shi ka san a cikin tashin hankali yake. To wannan ɗin ya ƙara tarwatsa tsakaninmu, ya sa tsakanin mu, tsakanin talakawa da tsakanin shugabanninmu na gargajiya babu yarda da aminci. Kullum zargi muke yi, su shugabanninmu na gargajiya ba su san matsalan ba, ba su damu da mu ba. Da haka magana haɗin kai ma bata taso tsakanin, an samu gap tsakaninmu da su. A da mai unguwa kaɗai ya isa ya control ɗin unguwa gaba ɗaya, amma yanzu kana da kuɗi sai ma ka mayar da masu unguwannin su zo kullum su dinga gaishe ka in kana so, saboda talauci. Da mutum in dai yana da traditional title, wallahi ya fi ƙarfin tsiya da talauci. Ko ba shi da komai a gidansa yana da kima da izza. Kai ko wakilin mai unguwa ne kai, kafi ƙarfin wulakanci. To amma yanzu kana so akwai hakimin da zai dinga zuwa ma yana maka faɗi, sai su dinga zuwa maka hira, kuma ba ka da title ɗin komai. In ka ga dama za ka iya tara malamai na kowace irin fahimta su zo su dinga gaishe ka. Abin lalacewa ta kai ɗan izala za a iya kiransa a gayyace shi sauka irin wacce ake rarraba ƙur'anai, Wacce mu a fahimtar mu cewa wannan ba shine tsari na magabata na Garba, amma abin da isa saboda shi in an zo an raba din za a dan bashi wani abu da zai iya komawa gida da shi. A daidai lokacin da malam ya sani a Saudiya matar ka batta da lafiya, ko zaman da take ba na ka'ida ba ne, kaddara a ce mutum sai naƙuda ta kama ta, dai akwai lambar da ko babu komai a wayarka kana danna wayar asibiti. Muna da shugabannin da har yanzu an kasa mana hanyoyi. Rahoton da ake ta bayarwa, Hukumar Lafiya ta Duniya WHO tana ta ba da rahoto akan child and women mortality da ake samu, mutuwar jarirai da rarrashe ka an tarairayo ka an maka. Sannan civilization, hadara, wayewa, ita ma ta taka rawa ƙwarai da gaske wajen raba mu da tsarinmu na asali. Muna kallon fina-finai da suke haska mana rayuwar wa'yansu na nesa, suke gwada mana cewa kowa ya ta kansa. Yanzu maganar ka mai da hankali akan abin da ya shafi ɗan uwanka ma bata taso. Ƙoƙari su mayar da mu dabbobi. Abin da suke nuna mana kawai shine ya za ka samu kuɗi, ya za ka yi kuɗi, rayuwa ta masu kuɗi, ga yadda masu kuɗi suke rayuwa. Haraka idan da za ka ɗauki fim 10, to in Allah ya duka 10 nan gaba ɗaya suna tallata maka rayuwa, material rayuwa ne, tun daga gidajen da suturar da ake sawa da yanayin maganar da ake. In kuka kula, ni da ke ina damuwa da Hausa, irin lalacewar da muka yi a wajen taɓarɓarewar Hausanmu a baka, za ka samu mutum malami ne yana koyar da Hausa a secondary ko a tertiary institution, amma saboda tasirin fina-finai da kuma shigar waɗanda ba sa kiyaye ƙa'ida ta nutsuki da Hausa, ya sa Hausar zamani ma tana nema ta lalace, ta tashi daga asalin Hausa. Kuma ya zama laifi ba. A bari buga maka misali. Yanzu za ka bala, ya kuke cewa maman mahaifiyarku, ya kuke ce mata? Hajiya suke ce mata. To za ka ga ko a ce mata hajiya, ni mahaifiyata umma muke ce mata. Da za mu tambayi Samahatul Qadi, za ka ji ko iya suke ce mata, ko inna, ko baba. Sai ka ce wata reverend sister. Kaga Kiristoci su ya suke reverend sister. To amma a ce adda ko a ce yaya, ce ana ce masa unipolar system. Unipolar system shi ma kamar wani ɓangare ne na globalization, amma shi abin da yake nufi shine dole duniya sai ta zama tana da wata superpower guda ɗaya, wacce superpower ɗin nan ita za ta dinga controlling ɗin komai har addini. Tun bayan rushewar Tarayyar Soviet, America ta farlanta wa duniya akan cewa dole ita kaɗai ce wahada hala sharika rayuwar ku kai tsaye. To amma wajen tsara manufofin da aiwatarwar shine wani abin sai kaga an shigo da abin da zai kuma yi awon gaba da tsare-tsaren mu. Misali, kamar yanzu an shigo da tsarin yaƙi da shan inna. Kowa ya san irin ƙalubalen da mu ƙasarmu, musamman jihar mu ta Kano, a lokacin Malam Ibrahim Shekarau ta fuskanta, wanda mu muna da razani da firgicin cewa akwai asarorin da muka yi da yawa a sakamakon dagewa da gwamnatin Kano ta yi a wancan lokacin akan cewa ba ta yi na'am ba, saboda binciken da ta yi ba ta yi na'am da wannan tsarin na yaƙi da cutar shan inna ba. Ba wai don ba ta tana son cutar shan inna ba, amma dai an kasa gane anya kuwa babu lauje a naɗi. Yanzu ana ta yaƙi da abin da ya shafi ɗumamar yanayi da kwararowar hamada, climate change. To za ga daidai daga can ake zuwan mana da shi. In aka yi bayani za ka ga tabbas abu ne mai kyau da sauransu. To amma wajen kamfen ɗin ba mu sani ba ko a ƙarƙashin wannan ana ƙoƙarin a shigo mana da wani abu da ba mu sani ba. Abin da ya shafi a Gender based violence, GBV, yaƙi da cin zarafin mata. A ƙarƙashin wannan magana haɗin kai ta waje ma tukuna tana nema ta kuɓuce daga hannun iyaye. Ta ƙarƙashin wannan wasu suke ƙoƙarin su shigo mana da wani tsarin da zai wance kalan mana da tsarin da shari'a ta zo mana da shi, da irin su siyasoshi na Child Act, I mean Child Right Act, irin dokokin ƙananan yara da irin su dokokin kaza, irin waɗannan world orders ɗin da suke zuwan mana. To akwai abin da in aka ɗabbaƙa shi, to kuma dole ne sai mun canja tsarinmu na zamantakewa wanda shari'a ta samar mana, wanda daga irin waɗannan tsare-tsaren ne muke rasa abin da shi ne asalin tsarin da shari'a ta ɗora mu akai, wanda a kansa za mu iya shiga aljanna. Mutane da tsare-tsarensu, ya tarar da su da siyasarsu, don ko da musulunci ya zo ya tarar da akwai shugabanni da yadda ake zaɓen shugabanni nauye na su yi salloli, su yi azumummuka, su yi kaza. Sai da aka damu kan mu ga yaya aka ɗora magabatanmu na farko, akan me aka ɗora su, kuma ya suka yi suka ɗabbaka wannan tsarin. Domin idan ba mu zo mun ɗabbaka tsarin ba, wallahi abin ba zai yi mana kyau ba. To wayannan dalilan guda biyu su ne muhimman dalilai da ya sa na ga cewa haka da zan nemi alfarma in gintsa lakcar a nan.
أنا مواصل يا شيخ.
Idan na gintse ta a nan, sai a samun lokaci a kusa-kusa, kamar yadda muka yi a cikin raha da jin daɗi, sai ko mu zo mu ƙara ɗora a cikin raha da jin daɗi, mu sake yin episode ɗaya. Shikenan sai mu gintsa lakcar. Idan kuma ana ganin cewa lallai in ƙara wani abu ko yaya ne, to sai in ƙara. In sani ba shugaban zama, a ɗan ƙara ko? To shikenan. Za ka ɗauki wanda zai ɗebo maka ruwa, sai ka ce zai ce to kai nawa kake so in ɗebo maka? Sai ka ce zai kawo maka da ruwa da rake da itace, dukansu ana amfani da kalmar kai a cikinsu, da wasu ma abubuwa daban-daban. To shi ice idan ana so a iza wuta, sai an haɗa kan itatuwan, a haɗa wannan kan da wannan da wannan da wannan, sai a ƙyasta wuta. To shine ko ana so a hura wuta ko a ɗura rushi na garwashi, shine kan wutar za ta tashi. To Bahaushe ya lura cewa haɗa su a wuri guda shine yake sawa a samu abin da ake so. To da haka sai amfani da wannan maganar, yana nufin wani yanayi da mutane idan suka tsinci kansu a wannan yanayin, to tafiya za ta yi musu daidai. Amma ba Bahaushe za mu fara duba ba, shari'a za mu fara duba. Shi yasa na gaya muku sunan abin da Larabci. Imamul Jurjani a cikin Ta'rifat da ya tashi ta'arifin haɗin kai, sai ke cewa abin da ake nufi da haɗin kai shine ittifaqul ara'i fil mu'awanati ala tadbiril ma'ash. Yace ra'ayi ne yake zuwa ɗaya wajen taimakekeniya domin. A wannan ta'arifin da ya bayar, Imam Ar-Raghib Al-Asbahani a cikin Mufradatul Qur'an yake cewa abin da ake nufi da haɗin kai shine a samu tattaruwar waɗansu mutane su tattaru a guri guda, kuma ya zanto babu saɓani mai yawa a tsakaninsu, ta yadda in wannan ya taho ko kai ma ka taho, in ka fahimci cewa zai cutu ko kuma in ka ci gaba da tafiya za ka cutu, sai ka nan haɗin kai yake tabbatuwa. Idan kuma ana magana a zamantakewa, to ko da kuna da bambancin addini, tallata na peaceful coexistence shine at-ta'ayush silmi. Kamar misali, ta haka dai ta tattaro gaba ɗaya mutane ta kawo su, ta ba su aiki kuma ta ba su wurin zama. Kowa ya taho da iyalinsa an kewaye masa. Wannan musulmi ne, wani kuma kila gunki yake bautawa, wani kuma coci yake zuwa. To shi musulmi ya saba in lokacin sallah yayi a shiga masallaci a buɗe amsa kuwa a yi kwaɗa kiran sallah domin musulmai su taho su zo su yi sallah. Shi kuma wancan kirista ya saba cikin dare ya dinga kaɗa ƙararrawa yana yin abin da yake tunanin bauta ne. Shi kuma wancan da yake da oracle da gunkinsa ko dodo ya saba ya shiga yana yin kaza. Ba wai ana nufin haɗin kai shine A zo a bauta wa dodo, ko a zo a shiga coci, ko kuma dole a zo a shiga masallaci ba. Shikenan, na farko dai ni a matsayina na musulmi, kakka hana ni yin sallata, ka bar ni in yi sallata. Duk randa baka tsangwame ni a kar in yi sallata ba, to baka cizguna mini ba. Ni ma kuma tunda ka zaɓi cewa coci zaka je ranar Lahadi, ba zan zo in tara hanya in ce baka isa ka je coci ko je rufe maka hanyar cocin ka. Tunda can ka zaɓa, shikenan. Sannan kuma idan ya zanto shi wannan baya tashi da asuba, da asuba lokacin baccinsa ne, to ni kuma ko ina sa amsa kuwa don in kira sallah, to sai a tambaye ni cewa a addini na dole ne sai an sa amsa kuwan nan? A ce a dama amfanin saka amsa kuwar dan mutane su sani. Sai a ce to saboda mutanen nan su yi la'akari da waɗannan waɗanda ba addinin su ɗaya ba, ya kamata kowa ya ɗauki wata hanya ta gane cewa lokacin sallah ya yi, ba sai an sa amsa kuwa ba, tunda kiran sallan shari'a ne, ku yi shi ba da amsa kuwa ba, ta yadda ba sai kun tayarwa da mutane haka. Kun yarda? Ce mun yarda. To tunda ni ma an sa mun haka, kai ma ba za ka tashi ka kaɗa mun ƙararrawa tsakar dare ba, domin watakila a daidai lokacin ina yin ƙiyamun laili. Kai ma duk yadda za a yi sai dai ka nemi wata hanyar ta ganawa da abin da kake tunanin kana ganawa da shi, amma kar ka saka ƙararrawa. Shikenan, to tunda ni na tsara naka, kai ma dole ka tsare min nawa. Idan muka haɗu sai mu yi iya abin da ya haɗa mu. Maganar kuma addini, idan akwai wani wuri da zan yi amfani da shi in tallata maka addini na, in gwada maka, sai in yi. In ka ce baka so kuma, faltazhab ila aljahim. To idan muka yaka mun yi haɗin kai domin zama lafiya. To idan kuma ana tunanin cewa za a samu ɓarkewar wata cuta ko rashin lafiya, to akwai abin da jami'an lafiya suke bayarwa na rigakafi, su ce in aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, za a samu kariya daga wannan abu. To shikenan, sai mu zo mu haɗu akan cewa to wane shine shugaba, wane shine kaza, a tabbatar da cewa ba gidan musulmi, ba gidan kirista, ba gidan pagan, duka da arna da musulmai, a tabbatar da an tsara kowa daga kamuwa da wannan abu. Mun yarda, mun yarda. To kaga ra'ayin mu ya zo ɗaya domin me? Domin wani abu, domin mu taimaka wa juna saboda gudanar da rayuwarmu. A akwai 'yan ta'adda da ta da ƙayar baya, to lalle ya za a yi mu ba wa kanmu? Idan kuma kai ka ce sai ka so shi, ka akan wannan dalilin da haka maganar mu haɗa kai da kai akan wannan abun, a'a, dole sai mun girmama Allah, mun girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ka ce kai kuma kana da wani tsari wanda ka fi fifita shi akan girmama Allah da manzon Allah sallallahu, to ba za mu. Kuma shi haɗin kan addini baya cin karo da haɗin kai na zamantakewa, domin shi addini bai yarda da tashin hankali ba. Shi yasa addini ya zaburar da ku kakku yadda ku ba da matsala a ce ta ɓangaren ku aka samu matsala, amma an hana kuma kai amfani da wannan ƙabilancin a bisa wato ka fifita shi akan addini, ba a yadda ba. Saboda haka ni a matsayina na Bahaushe, Hausa Fulani, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi, ka kafirce wa ɗagutu, baka yadda a ce Isa ɗan Allah bane, baka yadda a ce Allah uku bane, baka yadda a bautawa gunki ba, to kai ɗan uwana ne. To kuma sai ya zanto amma kai ta ɓangaren biyayya ga Annabi sallama ka yadda kuma akwai waɗansu da su kuma za a iya bin su ko da biyayya gare su ta saɓawa biyayya ga Annabi sallama, kai a fahimtar ka haka daidai ne, sai in ki wannan abin da kake. In na samu wani musulmi wanda shi kuma ya yadda da wannan, to idan muka can in wani zai cutar da kai zan baka kariya saboda kai dan uwana ne musulmi. Idan kuma aka zo ta ɓangaren da'a da biyayya, to kuma sai in sake ka, sai in sake tsukewa in dawo kan wannan wanda shi kuma ya fuskanci wa Allah da manzansa da'a ba ji ba gani. To kuma shi ma na dawo cikin gidan, dan kana yi wa Allah da manzansa da'a, to amma kuma baka da tausayi a cikin zuciyarka, kana da hali amma baka, sai a saka lokaci sai mu zo abin da ya rage mana na ragowar abubuwan da maudu'in ya kunsa na batun amfani da mahimmancin haɗin kai da kuma sabubba da dalilan da akan su ake yin haɗin kai, da kuma ayoyin Ƙur'ani da hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi akan haɗin kai, da misalai na haɗin kai tun daga rayuwar Annabi sallallahu alaihi zuwa magabata, da kuma ƙa'idoji Waɗanda babin haɗin kai ya ƙunsa da kuma nisantar watsar da son zuciya. In Allah yadda, sai zama shine cikon lakcin mu ta biyu, sai zama wannan mun yi part 1 kenan. Insha Allah part 2 na nan zuwa. Wa bi hadha al-qadri kifaya, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Zai zo daɗi a kashe karewa.